Dole mu yaba ma Tinubu a ƙarshen magana ta, saboda ya hi namu da ya gabata jin magana.
Namu wa kenan?
Buhari ya hi shi jin ko tausaya da jin koke-koke. Kaga an matsa kan bodan nan, kaga ya buɗe. Kaga an matsa duk sanda Yarbawa 'yan uwansa suka zo, mai dawansu suka zo suka ce kai, yunwa ba ta da hankali, ka yi wani abu. Kaga ya ɗau mataki. Namu ko babu wani dattijan da ya isa daga arewa ya je ya ce Muhammadu Buhari ka cire boda, ka ɗaga mana ƙafa. Ba mu samu ba, kuma ba za mu daina faɗi ba.
Shi ma kana ganin an gaya mashi lokacin shi Muhammadu Buhari?
To ai mu ma mun ta faɗa, kai shaida ne. Kai shaida ne, mun ta faɗa. Kai ne baka san me ya faru a ƙarƙashin ƙasa ba, har da mu da wasu wanda baka tunani. Saboda haka mun sha faɗa cewa zalunci ne a bashi. Wannan shugaba yana da adalci. Yana da adalci. Ka ƙyale sauran abubuwa, in ka so ka ce za ka yi magana su, to ba za ka iya yi ma ɗan adam hisabi ba kai, sai Allah. Ka gani inda mutum ya yi abin alheri faɗarsa. Saɓanin al'ada irin tamu. Kana ji ko? Saɓanin al'ada irin tamu ta Bahaushe. Most especially mu Hausawa. Idan muka girma muka isa muka zama, ba wanda ya isa. Da iyayenka da yayyanka da ƙannenka duk ba su isa ba. Ina fata ka fahimci wannan. To su Yarbawa ba haka suke ba, komin girman ka za a zaunar da kai a gaya ma gaskiya, kuma dole ka bi. Ban da mu. Menene bai a lalata mana ba gabanmu mutanen. Tattalin arzikinmu ya karye a arewa. Duk wata sana'a tamu da ka sani ta Bahaushe ce ta karye. Rashin jituwa ya ƙaru. Malamanmu an lalace. Tajiranmu sun zama wani iri. Ba maganar taimako suke ba ko tattalin arzikin ƙasa ya dame su.